لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A daidai wannan lokaci kuma a wannan gidan talabijin African TV 3, muna muku maraba da wannan haɗuwa a karo na takwas kenan a wannan shirin namu, Kurakuran Alhazai. A baya mun yi bayani dangane da kurakuran da alhazai suke yi a ranar Arfa, a tsayuwar Arfa. Kuma za mu yi bayani yanzu dangane da kurakuran da alhazai suke yi bayan sun baro ainihin Arfa ɗin. Idan an baro Arfa, abin da ake so a yi gaba ɗaya, za a je ne Muzdalifa, inda za a kwana. Kuma a Muzdalifa ɗin, ana zuwa wajen filin Muzdalifa, za a yi sallar Maghrib da Isha jam'an wa qasran. Abinda malamai suke nufi da jam'an wa qasran shine za a haɗa sallolin ne guda biyu. To da zaran an idar da sallar Maghrib, za a tada iƙama a yi sallar Isha. Kuma ƙasaru za a yi, wato wannan kawai ya shafi iya sallar Isha ne. Za a yi sallar Maghrib raka'a uku, sannan kuma a yi sallar Isha raka'a biyu, wato ƙasaru kenan. Idan mutum ya gama yin haka, to mutum zai kwanta ne ya yi bacci har a wayi gari, ko kuma har zuwa lokacin asuba. Yana daga cikin kurakuran da alhazai suke yi shine cewa wasu idan sun je Muzdalifa ɗin ba sa yin bacci, ko kuma ba sa kwantawa su huta, sai ka ga sun shagaltu da karatun Ƙur'ani ko kuma salloli na nafila ko kuma makamantan haka ko zikiri. Abinda malamai kuma suke cewa shine mafi kyau mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yaya yayi da ya je filin Muzdalifa? Da ya je filin Muzdalifa ya yi sallolinsa, wato ya yi Maghrib, ya yi Isha, daga nan sai ya kwanta. Sahabbai suka ce bai yi salloli na nafila ba, hakanan kuma bai yi karatun Ƙur'ani ba, sannan kuma bai yi wasu zikiri ba, kawai sai ya kwanta yana hutawa. To wannan kuma shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mu ba mu fi Annabi sallallahu alaihi wasallama kwaɗayin aikin alkhairi ba, amma tunda a wajen bai yi nafilfili ba, bai yi ƙiyamun laili ba, kuma sahabbai suka rawaito mana shi, to haka ya kamata mu ma mu yi. Idan mun je wannan filin, bayan mutum ya gabatar da farillansa, ya kwanta ya yi bacci, ya huta har zuwa lokacin asuba. Hakanan yana daga cikin kurakuran da ake yi, wasu suna sauka ne kafin ma a je Muzdalifa ɗin. Wasu suna ganin cewa sun gaji, saboda haka ba za su iya ƙarasa ainihin Muzdalifa ɗin, ba za su iya ƙarasa Muzdalifa ba, sai su sauka su yi ta ainihin baccinsu. Wannan ba daidai ba ne ba, tunda wannan aikin shi ya kawo ka, wannan aiki dan shi ka biya ainihin kuɗaɗe masu yawa, to don me kuma ba za ka tsaya ka yi shi yadda aka koyar ba? Don me ba za ka yi shi yadda Allah da manzo suke so ba? To saboda haka ka sauka kafin Muzdalifa, wannan kuskure ne. Ka bari ka yi haƙuri har sai ka shigo filin Muzdalifa ɗin kafin ka sauka. Sannan kuma za ka iya gane ainihin filin Muzdalifa, saboda yanzu an rubuta wato ainihin signboard, an sanya A iyaka na ainihin wannan Muzdalifa. Saboda haka da zaran ka zo, ka san cewa kana cikin filin Muzdalifa ne, saboda gashi a rubuce, kana iya karantawa da Larabci ko kuma da Turanci ko kuma da Hausa ko kuma da wani yaren da kake ji. Alhamdulillah, Allah ya sa an sauƙaƙe lamuran sosai ta yadda ko da mutum bai karanci addini ba, in ya je filin Muzdalifa zai gane gashi a rubuce. Saboda haka ba a so mutum ya sauka kafin a je filin Muzdalifa. Wasu kuma sukan yi wayo, a maimakon su kwana a Muzdalifa ɗin sai su je masaukinsu a Mina su kwana, wanda shi ma wannan kuskure ne, kuskure ne babba. Tunda an ƙayyade Muzdalifa da ainihin sauka, to wajibi ne kowa ya sauka a wajen. Sannan kuma yana daga cikin kurakuran da wasu 'yan uwa suke yi, wasu suna gabatar da sallar asuba a filin Muzdalifa ɗin kafin lokaci. Saboda haka in ka je aikin haji za ka yi ta mamaki, wani ƙarfe 2 na dare za a tara sallar asuba, wasu kuma ƙarfe 3, wasu ƙarfe 4. Ba za su tambayi ainihin masu garin su nuna musu cewa lokaci kaza muke sallar asuba fa. To amma gaggawan mai mutum yake yi, za ka yi sallar asuba ƙarfe 3 a lokacin da lokacin sallah bai shigo ba. To irin waɗannan ba su da sallah, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah an wajabta ta ga muminai bisa lokuta. Idan lokacin sallah bai yi ba kai sallah, malamai suka ce baka da wannan sallar. Haka nan kuma ba a so ka wuce lokacin kafin ka yi sallah. Shi ma nan akwai masu yin kuskuren, su bari sai an waye gari gaba ɗaya rana ta fito kafin su yi sallar asuba a nan filin Muzdalifa. Shi ma wannan kuskure ne. Haka nan kuma yana daga cikin kurakuran da ake yi a Muzdalifa ɗin, wasu suna barin Muzdalifa tun daga cikin dare, wanda malamai sun yi bayanin cewa iya waɗanda aka ba su dama su ne masu uzuri, masu lalura. Idan akwai masu lalura kamar mata irin marasa lafiya haka, ko kuma waɗanda suke gajiyayyu, irinsu ne aka ba su dama su bar filin Muzdalifa kafin wayewar gari, kafin asuba. Amma an samu daga cikin wasu mutane waɗanda za su bar Muzdalifa tun ƙarfe 2 na dare, wai dan su je kada su gamu da ainihin cinkoso na mutane, su je su yi jifa a wannan lokacin, alhali kuma lokacin jifa bai yi ba. To saboda haka jama'a su yi haƙuri har sai an yi sallar asuba, sannan kuma za a bar filin Muzdalifa za a je ainihin gurin jifa, wato a Mina kenan. To saboda haka babu wani gaggawa da mutum yake yi. Abin da aka fi so shine ka tsaya ka nutsu har ayyukanka su zama sun inganta, sun yi daidai bisa koyarwar Alkur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan mutum ya bar Muzdalifa ɗin, za a je wajen jifa. Wajen jifa ɗin ma abin da ake buƙata, in an tashi daga Muzdalifa aka je wajen jifa, za a je a yi jifa ne na Jamratul Aqaba, wato babban, wanda shi babban yana ƙarshe, gurin jifa babba ɗin yana ƙarshe, saboda guraren jifa ɗin guda uku ne. Wato in an waye gari ranar 10 ga wata kenan, ranar Idi, za a je a jefi babban gurin, ba ƙaramin ba. Saboda haka wasu suna kuskure a ranar sai su jefi ainihin guraren guda uku, wanda hakan kuskure ne. Iya babban kawai ne ake so a je a yi jifa. To sannan yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi a wannan ranar, wasu suna ganin cewa tsakonkwanin da za su yi amfani da shi ba za su samu a ko'ina ba sai dai daga Muzdalifa, wanda shi ma wannan kuskure ne. Abin da za ka yi jifa da shi ko'ina ka samu za ka yi amfani da shi, ba sai lallai a Muzdalifa ɗin za a tsinci ainihin abin da za a yi jifa da su ba. Ba lallai sai a Muzdalifa ba, ko'ina za ka iya tsinta. Sannan kuma wasu suna ganin cewa dole ne sai an tsabtace su, an wanke su, tsakonkwanin da za a yi amfani da su sai an wanke su, wanda su kuma suna ganin cewa idan suna da tsabta wannan ya fi lada. To waye gaya maka? Annabi sallallahu alaihi wasallama bai wanke nasa ba, kai kuma baka fi Annabi sallallahu alaihi wasallama tsafta ba. Saboda haka in uwa mu kula da ayyukanmu, Mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka ba sai an wanke duwa abin nan abubuwan da za a yi jifa da su ba. Sannan wasu wajen jifa ɗin suna ganin cewa abin da suke masa jifa ɗin shaiɗan ne, har ma an rubuta wajen cewa jifan shaiɗan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mana akwai shaiɗan a wajen ba. To saboda haka kuskure ne ka yi itikadin cewa kai shaiɗan ne kake jifa. A'a, ba haka ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan jifan kuma ya koya mana cewa lallai mu yi wannan jifan, mu yi koyi da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, saboda shi ma ya yi wannan jifan. To saboda haka abin da wasu mutane suke yi a wajen jifa ɗin, suke ganin cewa shaiɗan suke jefawa, to wannan kuskure ne, wannan fahimtar kuskure ne. To saboda haka bisa wannan kuskure ɗin wasu suna tahowa da zafinsu su ce za su yi faɗa da shaiɗan. Wasu ma ka gansu da ainihin dutsuna manya, wai jifan shaiɗan za a je. Wani ma ba ma da dutse zai yi ba, idan akwai lema a hannunsa sai ya ce zai jefi shaiɗan, ko kuma da takalminsa, ko kuma da wasu abubuwa, ya ce to aini yau na yi faɗa da shaiɗan. To ba shaiɗan ba ne a wajen. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, kuma sai mu yi haka. Sannan yana daga cikin kurakuran da wasu suke yi, ana turereniya sosai a wajen jifa, ana cutar da ainihin musulmi. Wannan kuma bai halatta ba. Wanda da yawa daga cikin mutanenmu suna cewa ai su mutanen da suke jajaye ɗin nan ko kuma fararen mutane ɗin nan ba su da ƙarfi, saboda haka in ka je kai ɗan Najeriya ko kuma ɗan Ghana ka nuna jarumtanka. Ba wajen da zaka nuna jarumta ba ne, ba kafirai ba ne da zaka yaƙi da su, musulmai ne, ka tausaya musu. Saboda haka kada ka rinka ganin cewa ai kana da ƙarfi, saboda haka zaka cutar da mutane. A'a, ka yi tafiya a hankali, saboda in ka cutar da wani musulmi mai yiwa Allah ya lalata ayyukanka baka sani ba. Saboda haka a daina abin nan turereniya wajen jifa, hakan ba daidai ba ne ba. Sannan kuma wajen jifa ana so mutum ya tabbatar cewa in ya yi jifa ɗin, tsakuwa ɗin ya faɗa cikin rami. Idan bai faɗa cikin rami ba, to mutum ba zai ƙirga har da wannan ba, tunda adadin da ake so a jefa guda, a yi jifa da su guda bakwai ne, tsakonkwani ne guda bakwai. Mutum ya tabbatar kowane tsakuwa ya shiga cikin rami. Idan bai shiga ciki ba, to mutum ba zai ƙirga har da wannan ba. Kuma abin da wasu mutane suke yi na jefan mutane ba daidai ba ne ba. An mayar da mutane, an sai mutane su ma shaidan ne, akwai shaidan cikin mutane, sai ka ga mutum yana jefan mutane a maimakon ya yi jifa cikin wannan ramin. Shi ma wannan ba daidai ba ne. Ka tabbatar cewa in ka yi jifa, jifan ya fada cikin wannan rami, shine za ka ƙirga cewa kana da ɗaya. In ka sake yi, ka ce kana da biyu. Kuma wajen yi ɗin ana so ka yi kabbara, ka ce bismillah Allahu akbar, sai ka yi jifan bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar. To wannan shine abin da ake so a yi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara mana ayyukanmu, ya nuna mana abin da yake daidai, sannan ya ba mu ikon aiki da daidai ɗin. Kuma muna fatan Allah ya karɓi ibadunmu, ya saka wa masu gidan wannan talabijin Africa TV 3, ya saka musu da alkhairi, ya sanya waɗannan ayyuka a mizaninsu a ranar gobe kiyama. Sallallahu wa sallama ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.